In kana da kyau, ka ƙara da wanka. Wannan karin magana na ɗauke da manufa kamar haka. Idan aka kasance mutum yana da wata siffa ko yanayi na ban sha'awa, wato yana da kuɗi ne ko ya ƙware a wani fanni ne. To, ƙaddara misali ya ƙware a wani fanni ne kamar na iya ɗinki, to ya kasance a wannan ɗinkin ya kasance yana haɗa da kyakkyawar mu'amala tsakaninsa da abokan hulɗarsa. Ya kasance kuma yana da rangwame, wato duk da ya ƙware kuma ya samu ɗaukaka, amma kada hakan ya sa shi girman kai ya riƙa tozarta mutane. Ya kasance ya saukar da kansa ƙasa, yana kyautata dangantakarsa da mutane ta hanyar cika alƙawari da kuma gudanar da kyakkyawar mu'amala tsakaninsa da al'umma waɗanda suke hulɗa tare da shi, ya kasance an haɗu lafiya an rabu lafiya, wato ciki lafiya baka lafiya kenan. Yana da kyau a duk lokacin da mutum ya kasance yana da haƙuri, to kada wannan haƙurin kawai ya ce ya wadatar da shi. A'a, ya kasance mai gaskiya da riƙon amana. Kenan idan kana da haƙuri, to a same ka ka haɗa da gaskiya da riƙon amana. Duka dai abubuwan da za su kyautata mu'amala tsakaninka da mutane, idan kana da guda ɗaya, kada ka tsaya a wannan guda ɗayan. Ka nemi waɗansu su zama maraka ga wancan ɗabi'a taka da ake gani ko ake yabawa. A taƙaice dai wannan karin magana na nuni ne ga cewa mutum ya kasance mai kyautata mu'amala tsakaninsa da abokan hulɗarsa, kyautatawa kan kyautatawa. Ya riƙa yi yana ƙoƙarin ƙara ƙaimi wajen inganta kyawawan mu'amala ko kuma dangantaka tsakaninsa da al'umma. Misali, mutum ya zo siya abu a wurinka ya ce to da Allah ba shi da kuɗi, ka ranta mishi, ka ba shi bashi. To idan zai tafi ka ɗan sake mashi wata kyauta ta musamman, ka ce to ga wannan a riƙe a tafi da shi gida. Wataƙila ma ka ce idan ma kuɗin bai samu duka ba ko wani abu daga ciki ka samu ka kawo. Ga shi an ba ka bashi kuma an maka ƙari na kyauta ta musamman a kai. Sannan aka maka rangwamen kuɗi. Sannan aka ce lokacin kuma da idan aka yi alkawarin za ka kawo kuɗin, kuɗin ba su haɗu ba duka, to an rage maka wani abu daga ciki ko kuma ka kawo wani abu daga ciki, daga bisani in Allah ya hore maka sauran sai ka kawo su. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. A huta lafiya.